Fa a yau ma na sake dawowa. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Musram Film Production su ne suka ƙara kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Ƙazafi. Yau na
Suka sanar da ni cewa an tsinci wayar Haidar da ID card ɗinsa a kan gawa. Tun daga lokacin na kasa samun kyakkyawan tunani.
Ni yanzu ina zan fara zuwa in je in nemi Aisha? Wannan yaron ya cuce ni, ban san halin shi haka yake ba.
Damuwa Ƙazafi. Shirin Ƙazafi shiri ne wanda aka daɗe ba a yi irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Da
Lafiya?
Jikina yana bani akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Mai gida, ta yaya za a fara haɗa baki da ni a tafi da wannan yarinyar?
So nake mu rabu Maryam, domin ba zan iya aure ki ba.
Ban fahimce ka ba.
Nura, da baka shawara, kar ka saki ka rabu da Maryam.
Yau na shiga kunci.
Me yasa zaki munafice ni? Idan Haidar ne ya aiko kira na, to ina Haidar din yake?
Allah sarki, na roƙe ka kayayen damuwa Ƙazafi. Wanda ya ba da labarin shirin Suleiman Rayuwa, ɗaukar nauyin shiri Mus'ab S. Usman, ba da umarni Sadiq Arrahus.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su, shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su, shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba, ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, oh. Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, duniya, wayo duniya, duniya, zaman duniya, zaman duniya,
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Assalamu alaikum. Salam. Aiman?
Amina.
Abba, ya jikinka?
Da sauƙi, Amina.
Allah ya ƙara sauƙi. Abba, garin yaya haka ya faru?
Yanzu ba lokacin maimaita magana ba ne, ki bari sai mun je gida.
To shikenan, ba damuwa. Allah ya ƙara sauƙi, Abba.
Amin.
Hajiya, ni zan koma. Allah ya ƙara sauƙi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai, ai Alhaji uba ne a wajena. Zan koma, Alhaji. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Mun gode, Aiman. Allah ya sauke.
Ina zuwa yanzu bari.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Na san daman dole za ki sau.
Ba dole ba ce. Kawai dai dama ina son na yi magana da kai.
Me kike so ki ji?
Menene alaƙarka da mahaifina?
Alaƙa ta da mahaifinki yaro da mai gida.
Shikenan.
Bacin haka sai me kike so ki ji?
Babu komai.
Ki zauna ki yi tunani, ki ƙaƙalo duk wata tambaya da kike so ki min. A shirye nake dan na baki amsa a gaggauce.
Kai gaba ɗaya lokacinka na wasa ne. Kai ka san bani da lokaci, kuma kai ma ka ga alamun haka yanzu.
Amma zan gaya miki wata gaskiya wacce ba ki taɓa tunaninta ba akan mahaifinki Alhaji Tahir ɗan canji.
Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Alhaji, wai dan Allah ya aka yi haka ta faru ne?
Hajiya, kaddara mu.
Amma wai yaya aka yi haka?
Na ce miki kaddara ce wannan. Kuma kaddara ba ta wuce lokacinta.
Amma kai.
Wai Hajiya, me haka ne? Ya kamata ki duba halin da nake ciki mana. Ki ƙyale ni haka mana.
To Alhaji, ka yi haƙuri, ai ba da niyya na faɗa ba.
Ki ma yi da niyyar mana.
Haka ne Abba. Allah ya baka lafiya.
Allah ya sa ka fara ce.
Amin. Abin da ya kamata ki yi kenan. Amin. Abin da ya kamata ki yi kenan. Ki yi addu'a. Amma kina ta ta magana, kina ta ta magana.
Zama na duniya wanda ya Hakan zai kauda duka kuncin rayuwa.
Kuma ta sha'anin ku wallahi da wahala yake.
Aiman, me kake so ka faɗa min game da mahaifina?
Ina so in sanar da ke gaskiya abin da na sani. Mahaifinki mutumin kirki ne, kuma mutum ne na mutane, wanda dole yana da masoya wanda za su yabe shi na kusa da na nesa.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Na gode sosai. Na matuƙar godiya.
Ba na buƙatar godiyarki.
Sai me?
Zuciyarki kaɗai nake buƙata ki mallaka.
Da zuciyar da wacce take da mallakin zuciyar duk ta baka.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Na gaya ma ai gaskiya tsakaninmu da Allah sai dai gobe. A dai wannan lokacin zai wahala ka samu mai kuɗin da yake taimakon mutane kamar shi ba.
Gaskiya ne. Magana ka dutse, wasu masu kuɗin ma sun samu gurin yan uwan su suna gudun talakawan unguwa. Ba sa iya taimakon su, ba sa iya musu wani wannan, za su gudu su gefe guri guda suna mai gefe guda. Amma Alhaji nan za mu zo, za mu ci, za mu zauna, za mu ci mu sha, zai samu zai biya.
Ni kan bana goyon baya akan abin da Alhaji yake. Domin shi kansa mutumin da za a zarge shi ne, domin ba a san sana'ar da yake ba. Kaga duk mutumin da ya tura ko ɗora kwaɗayi a kansa, ai ina tunanin kamar tura turarre ne wannan.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Kamar ya?
Ba wata kyauta tana sama daga kyautatawa, kyauta da jin kai. Kuma wannan halayen an yi Alhaji ne. Kuma ba dole ba ne sai ka san sana'arsa. Me ne bai da kulli?
Kaga wannan kawai kai ka sani ko in ce ku dai kuka sani. To amma menene shaidar ka na furta haka?
Dan Allah malam, ka zama mai faɗan alkhairi a rayuwarka. Kar ka manta cewa manzon Allah ya ce idan ba za ka faɗi alkhairi ba, kai shiru.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To amma ka san da wannan cewa an faɗa ga kuma na yarda da haka, manzon Allah maganarsa gaskiya ne. Sannan kada ka manta ai an ce idan ka gaskiya ita ma kamata ka fito ka faɗa. Domin ni na yi gaskiya ƙin da muzu ku kuma kun ganta amma ku rufe ba kwa so a tona ta.
Kowa fa da ka gani da ƙaddararsa, bai kamata dan Allah ya mai arziki ka dinga jifan shi da miyagun kalmomin nan.
Tabbas Alhaji mutumin kirki ne. Ina da yaƙinin haka, shaidar duniya ta ce ta ƙiyama.
Sannu Abba.
Salamu.
Ya ƙarfin jiki?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma ya jikin abban naka? Allah ƙara sauƙi. Alhamdulillah. Masha Allah.
To.
Alhaji.
Alhaji Jamilu, ka ga yadda kaddara ta yi da ni ko?
Ikon Allah. Tabbas na gani.
Ban taɓa tsammanin haka ba sai da ya faru a kaina.
Tabbas na gani. Ai wayya aka samu sukucewar wannan aka sana.
Ai shi aka si gyara ne. Kuma yana tafi akan kowa. Ban tabbatar da haka ba sai da ya faru a kaina.
Haka ne Alhaji Tahir. To zo na mataki kake ƙoƙarin ɗauka?
Mataki mai girma nake shirin ɗauka.
Na sani, amma to ta wata hanya?
Ta hanya mai girma.
Kenan ka san waɗanda suka aikata wannan aika kenan?
Na sani, kuma suna tare da ni ko da yaushe.
Kana nufin makusantanka ne kenan?
Ƙwarai kuwa.
Zaman duniya.
To Alhaji Tahir, su wane ne?
Kai ne Alhaji Jamilu.
Ni kuma Alhaji?
Tabbas.
Ni kuma Alhaji? Ni ba kace Alhaji?
Alhaji Jamilu, sai ka yadda kuma? Haba Alhaji Jamilu. Wato ina ji dai suna tare da ni. Kuma ina ne ina bincike a kansu. Zan tabbatar musu da cewa na fi ƙarfinsu.
Su ma sun san haka, kuma babu haɗi.
Za su sani. Don wasan yanzu aka fara shi. Har sai ranar da aka busa ƙaho, Alhaji Jamilu.
Nasara.
Ta mu ce.
Alhamdulillah.
Zaman duniya.
Abin da yasa na ce ka zo, babana ne ke son ganin ka, amma ni ma ban san dalilin da yasa ya ce yana son ganin ka.
Haba Binta, wannan ai ba wani abu ba ne. A duk lokacin da kika je mahaifan budurwarka sun nemi suna son ganin ka, to ina tunanin magana za su yi da kai mai muhimmanci.
Ka san babu wani namiji da nake so kamar ka, shi yasa bana so kai nisa da ni. Burina ka zama miji a gare ni, ma'ana uban ƴaƴana.
Binta, kamar yadda ke da wannan buri, ni ma wannan burin shine a cikin zuciyata. Kuma ina fata Ubangiji Allah Ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan buri namu.
Amin ya Allah.
Binta, yanzu baban yana nan ko ya fita?
A'a, ya fita, amma na san cewa an jima kaɗan zai dawo.
To shikenan. Ba damuwa. Ni ma ina tunanin bari na koma gida. Insha Allah na sake dawowa.
To shikenan, babu damuwa.
Ke ko ba matsala. Tun yanzu? Ta isa ki bari sai an yi auren ko? Ba matsala, bara dai in baki.
To shikenan.
Kira ni.
To shikenan, ka gaida gida.
Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Wai wannan wanne irin hauka ne? Ko da yaushe na baku aiki su na ga ba daidai ba. Wannan irin sakacin banza ne wannan. Wannan ai sakaci ne. Ta yaya za a yi ku bari ya subuce? Ya kamata by now ya zama labari.
Tuba muke, ranka ya daɗe.
Ba haka nake so ba. Ba haka nake so ba. Ya kamata a ce kamar yanzu kun kamun gawan yaron. Kawai.
Sorry sir. Ranka ya daɗe, tuba muke. Amma a yi haƙuri. In ta kere na yawo, zabo na yawo, na rantse da Allah wata ran za mu haɗu. Kuma wallahi sai mun mai gawuci.
To yanzu irin wannan labarin da kake, kere na yawo, zabo na yawo, sai yaushe? Irin wannan haɗuwa ta banza ce. Mutum ɗaya ko ku biyu a ce kun kasa kiliya ɗinsa. Ya fa gagare ku.
Ba shi kaɗai ba ne, ranka ya daɗe. Abokan harkar sa ne sun shigan masa.
To yanzu wannan magana da kake sai me? In an shigar masa ba za ku yada su gaba ɗaya ba? Ni ba taɓa sanin mata na tara a cikin tafiya ta ba sai yanzu. Ina ganin ku mazaje. Haba da Allah.
Eh, zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani
Sake ba mu da my heart. In Allah da hakan ba ta ƙara faruwa ba.
Last warning. Zan ba ku last chance. Ana samun mistake. And I will be following you every step of the way. Ana samun mistake. Consider yourself.
Consider it done, sir.
Kai Allah. Yawwa. Alhaji ya samu bacci. Ka je ka gaya wa likita, dama ya ce idan ya samu bacci a gaya masa. Eh, je ka gaya wa likita. Bari in tashi ni ma in ɗan shiga ban ɗaki.
A yau ma na sake dawowa.
Ina cikin tashin hankali sosai.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Musram Film Production su ne suka ƙara kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Ƙazafi. Yau na
Suka sanar da ni cewa an tsinci wayar Haidar da ID card ɗinsa a kan gawa. Tun daga lokacin na kasa samun kyakkyawan tunani.
Ni yanzu ina zan fara zuwa in je in nemi Aisha, wannan yaron ya cuce ni, ban san Aisha da yake.
Damuwa ƙazafi. Shirin ƙazafi shiri ne wanda aka daɗe ba a yi irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Lafiya? Jikina yana ba ne, akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Mai gida, ta ya za a fara haɗa baki da ni a tafi da wannan yarinyar?
So nake mu rabu Maryam, domin ba zan iya auren ki ba.
Ban fahimce ka ba.
Nura, da baka shawara, kar ka saki ka rabu da Maryam.
Yau na shiga kunci.
Me yasa zaki munafice ni? Idan Haidar ne ya aiko kirana, to ina Haidar din yake?
Allah sarki na roƙe ka kayan damuwa ƙazafi. Wanda ya ba da labarin shirin Suleiman Rayuwa, ɗaukar nauyin shiri Mus'ab S. Usman, ba da umarni Sadiq Arrahus.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa.